Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa wannan channel namu mai albarka mai suna Arewa Hustler. A wannan bidiyo ina so in nuna mana yanda mutane suke samun data cikin sauƙi har suna saida ta. Ko da ba za ka saida data ba, lalle lalle in kai kana yawan amfani da data, to a wannan application ɗin da zan nuna mana za ka iya samun data arha wanda za ka dinga yi kana siya, kana siya, kana amfani da shi ma kanka. In kuma har kana son ka shiga business ɗin saida data, shi kan shi wannan application ɗin zai biya maka buƙatun. Misali, idan ka danna ka shiga Play Store ɗinka, za ka je ka danna Gongos Concept, gashi nan kana gani. Idan kun danna, gashi nan za ku gani daga sama ya fito. Shine wannan kenan. Gashi nan Gongos Concept. Idan har ka danna haka zai buɗe. So ni da yake gashi nan na yi installing, so shi yasa ya nuna mun open. Idan kun lura, gashi nan ya nuna mun open. So idan kai ne zai nuna ma install, sai ka danna install. Bayan ka gama install, ni bari in buɗe nawa application ɗin nan. Gashi nan kuna gani na sauke nawa kenan. Gashi nan gurin. So bari mu shiga cikin application ɗin. So ga yadda interface ɗin zai nuna maka in kana login kenan. So ga nawa nan gurin na zan yi login yanzu in nuna muku yadda abin yake. So bayan mun shigo, kuna ganin ga yadda application ɗin nan gashi nan gwanin sha'awa, an tsara shi da kyau interface ɗin. Duka applications na sayan data gaskiya ba wanda interface ɗin shi ya yi min kyau ya burge ni kamar wannan. So farko idan kai ne ka zo, farkon abin da za ka fara yi shine yadda za ka loda kuɗi cikin wannan. Yanzu misali ni kun ga ga abin da nake da shi account balance ɗina a cikin wannan application ɗin. So kai ya za a yi ka sanya kuɗi cikin wannan balance ɗin naka, cikin wannan account ɗin naka? Shine gashi nan misali, wannan plus ɗin. Idan ka danna plus ɗin zai buɗe maka haka, sai ka rubuta nawa kake son recharging. Duk ko nawa kake son recharging, gashi nan sun ce minimum ₦100. So in 1,000 kake son recharging, gashi nan za su caje ka ₦1,015 a cikin bankin ka, sai ka danna continue. Idan ka danna continue zai kawo ka nan gurin inda za ka sa ATM card details ɗinka. Idan ka sanya lambobin ATM card details da expiry da CVV, sai ka danna continue, zai withdrawing daga bankin ka ya zo ya ɗora maka a bisa wannan application ɗin. So misali ga yadda ake samun data. Idan ka danna nan misali, za ka ga gashi nan inda aka rubuta select network. In ka danna select, wanne kake so? MTN ne, sai ka danna MTN misali. Wani data type, kana iya danna SME. Sannan kuma gashi nan kana gani, ga su nan prices daban-daban. Ga 1 gig 213, 400, 600, wannan 1,000 kenan. So ga prices nan daban-daban. So ka ga misali wannan da ake sayarwa naira 420. Ok, bari mu ce kamar 1 gig wanda ake saida wa mutane 213, za ka iya ansan 300 naira wurin mutane. Ka ce kana saida data ko a status na WhatsApp ko a wani wuri dai ka tallata business ɗinka, mutane za su turo ma cikin account ɗinka. In sun turo ma 300, kai kuma sai ka zo nan gurin sai ka tura musu da datan su. For example, nan gurin ga inda aka sa select phone nan, sai ka rubuta number mutumin kaza kaza kazanka, shikenan sai ka danna buy now, za ka tura mashi data cikin wayar shi, take yanke datan shi zai isa. So Wannan dai shine. Kuma application ɗin yana da advantage da yawa. Kuna gani, ga airtime, recharge, printing, bill payment, education pin, cable subscription. Za ka iya yin subscription na DSTV ne, GoTV, StarTime ne, duka. Za ka danna wani irin package kake so, gashi nan duka inda za ka biya kuɗi, ga inda mutum zai sa smart card number shi ya biya. So abubuwa dai da yawa, har da electricity bill na sha biyan kuɗin mita na da wannan application ɗin. Gashi nan za ka zaɓa disco company wanne kake so daga cikinsu, wanne kake amfani da shi, Jos Electric ne, ina ne, duk dai wanda ya maka za ka yi recharging ka sai wuta ba tare da ka samu wata matsala ba. So ɗan uwa, da Allah ka taimaka ka yi mun subscribing wannan channel ɗin. So domin a wannan channel ɗin zan koya abubuwa da dama, abin da ya shafi affiliate marketing, CPA marketing, email marketing, haɗa application software kenan, da dai sauransu, yadda ake Facebook, yadda duk yadda haka suke yi, suke damfara mutane, duk zan nuna irin yadda mutum zai iya kare kanshi daga gare su. So na gode, sai wani lokaci.